وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa dai da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a 13 ga watan shida ko watan Jumada al-Akhir, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1444. Yau ɗin ita ce ranar 7 ga watan 1 shekara ta, haka ne ko? Yau 6 ne ko 7 ga wata? Ikon Allah, yau 6 ga wata ne, watan da ake ba da kuɗi ba. To yau muna 6 ga watan 1 shekara ta 2023. To ‘yan uwa, idan ba a manta ba, jiya mun ɗan fara magana kaɗan dangane da abin da ya shafi sifatul hakimi salihi fil Islami, siffofin shugaba na ƙwarai a musulunci. Mun yi abu na ɗaya wanda siffar ita ce alhakimu salihu munsifun ba'idun anil hawa. In dai shugaba na ƙwarai ne na kirki, za ka same shi nesa yake da son zuciya, wanda mun ji illoli na son zuciya akan ɗaiɗaikunmu da gwamnatocinmu da 'yan bokonmu da dai duk abin da aka ji yadda son zuciya yake mana illa. Shi yasa aka tambayi al'imam Hassanul Basari, Allah ta'ala ya masa rahama, aka ce wani jihadi ya fi, ka ɗauki bama bamai da bindigogi ka fuskanci abokan fama, kai wani jihadi ya fi gafarta malam? Ya ce jihaduka hawaka, ka yi faɗa da zuciyarka, ka hana ta bin abin da take so, kai ne babban mujahidi. Zuciyarka ta hana ka sace kuɗin al'umma, zuciyarka ta hana ka danniya, ta hana ka murɗiya, ta hana ka cuta, ka tare ta ka ce in ba halal a wuni da yunwa. To wannan kai ne babban mujahidi, kai ne almujahidul kabir, in ji Imam Hassan al-Basri. Shi kuwa Abdullahi ibn al-Mubarak yake cewa wa minal bala'i walil bala'i alamatun Allah yura laka an hawaka nuzu'u. Yana daga cikin bala'i, kuma shi bala'i yana da alama. Menene alamar mutum ya fada cikin bala'i? Ya ce Allah yura laka an hawaka nuzu'u, kar a same ka kana bin fisgasan zuciyarka. Ana ganewa? Alaman bala'i, to kada a same ka kana bin son zuciya. Wannan ya gwada baka cikin bala'i. Wanda ba wannan ba kishiya haka ya nuna me cikin bala'i yake. An fahimci wannan ko? Yawa, shi yasa ce walil bala'i me alamatu. To kaji al'abdu inda nafsi fi shahawatiha wal hurru yashba'u taratan wa yaju'u. Wanda yake bawa mara ikon kansa shine wanda yake bin sha'awar zuciyarsa, an shahawatiha. Duk wanda kaga zuciyarsa ta tasa shi gaba sai yadda ta yi da shi, wannan bawa ne. Ko da kuna ganinsa cikin Prado, bawa ne. Ana ganewa? Ko da kana ganin shi a gidan sarauta, bawa ne. Ko da yana babban ofis, bawa ne. In dai zuciyar shi ita ke gaya mai inda za a, ko da babban malami ne gingime mai, bawa ne in dai zuciyarsa yake bi. Sai ce wal hurru, wanda yake ɗa cikakke mai iko, wanda ba bawa ba, yashba'u taratan wa yaju'u. Wani lokaci ya ƙoshi, wani lokaci kuma ya ji yunwa. Ana ganewa? Shi yasa in ba halal to magabata wuni suke da yunwa, suna kwana da yunwa domin babu halal. Ga haramun ɗin ba za a ci ba domin an fi ƙarfinta. Kuna ganewa? Eh, Shi yasa nakan yi mamaki, wai ina tarihin sahabban manzon Allah, wai a gaya mun cewa ka daina sako kaza, ikon Allah. Mutanen kirkin, mutanen kirki waɗanda Allah ya ce radiyallahu anhum waradu anhu, waɗanda in mun yi koyi da su za mu tsira. Ai dole a gaya wa jama'a sai mun koma irin wannan rayuwan. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Sai aka ce me? In dai ana koyi da mutanen kirki to akwai rabauta. A cikin koyi da mutanen kirki sahabbai akwai me? Rabauta. Ashe dole mu ɗauko shugaba sahabi shugaba mu kwatanta da shugaban yau, ya gane cewa hanyar da ya bi close ce ba ta bullewa. Ana ganewa? Mu ɗauko ɗalibi sahabi mu kwatanta da ɗalibin yau, limami sahabi mu kwatanta da limamin yau. Kowane irin abu kake a yau akwai sahabin da ya taka irin matsayinka. Yayayi? Don haka ɗa shi ne wanda yake jin yunwa wata rana, wata rana kuma ya ƙoshi. An samu matan sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, bayin Allah, mace ta rako miji ƙofar gida, ba cewa take yau za ni lalle, an jima zan tsallaka gidan kitso, daga nan ma zan yi kaza, ko ba haka ba? Ina zai samu kuɗin? Ko uwar shi zai siyar ya kawo mata kuɗin, ba da mota ba ne. Kuna ganewa? Irin matan da muke aure kenan. Wannan gaskiya ce mara daɗi. To saɓanin matan sahabbai da ce wane e ka ji tsoron Allah game da mu, kai ne Allah ya sa ka zama masdarin abincinmu. Idan ka fita waje ka laluba ka buga ka buga ba halal, ka dawo za mu yi haƙuri da yunwa, amma ba mu iya haƙuri da wutar jahannama. To kaji irin waɗannan mata su ne abokan tafiya aljanna, abokan aiki. Amma wadda za ta ce maka zan tsallaka gidan kitso, zan tsallaka gidan lalle, daga nan ma zan je wajen gyaran gashi, in ma ka ba da dama zan je a ɗan kwalkwale man ƙumba, a kai fa kuke canan ko, idan an gama zan yi kaza, in ka biyo ta hanyar mai kaza ka siyo mana kaza ma, in ka gani na kun biyu ban tauna shi ba. Ko ba ka ki wani ba? Ana ganewa? To kaji shi yasa za ka mutum yana doguwar fira zai kai 11 cikin tazurai ya ibadi, ko ba haka ba? Ya kai 11 a rasa dalilin da yana tafiya gida, har mai shayi yana ce mishi ɗan tashi zan rufe, saboda yana tsoronta. Allah ka tsare mu daga matan da muke tsoronsu. So don haka ya ku jama'a, mu sani cewa son zuciya bala'i ne. Wannan mun taɓa shi jiya, ɗauraya ce na karatun shi. Ana ganewa ko? Idan muka je gaba mun ji cewa alhakimu salihu ya adilu bainan nas, in dai shugaba na ƙwarai ne yana yin adalci. Mun ji menene adalci, menene daidaito. Ko tsakanin 'ya'yanka ka bambance tsakanin adalci da daidaito. Adalci daban, daidaito daban. Akwai inda in kai daidaito to zalunci kai. An fahimta ai? Daidaito za ka yi amma ka yi zalunci. Dole ka yi adalci ba daidaito ba, wanda kuke ce mawa justice and equality, yaren naku ko yaren samun kuɗi. To wannan mun ji. Sai muka ji na uku shine alhakimu salihu muslihun muttabi'un lisabilil almuslihin ko wa mujanibun lisabilil mufsidin. Wannan shi ma gaba ce da muka dan fara taɓa ta, muhimmiyar gaba. Idan aka ce corruption, ana gane wannan ko? Wanda ya leƙa YouTube zai samu hutuba da muka daidai kaɗan ce menene administrative and financial corruption, wane ne da daidai wasu abubuwa can. Me yasa ake irin wannan bayanan? Don ka sani addinin musulunci ba inda bai taɓa ba. Shugaban masu faɗa da corruption da cin hanci da rashawa shine manzanmu Annabi Muhammad. Akan corruption Annabi yana yin kausasan maganganu. Wanda aka aika aka ce na je ka an so mana zakka, duk kuna da tarihinsa. Ya je ya karɓo zakka, ya karɓo kyauta. Zakka ya karɓo, sai ya karɓo kyauta. Nan duka naku ne ya Rasulallah.
Ga shanu, ga raƙuma, ga dukiya, duk an fidda zakka bayan Allah. Wancan lokacin ma da ake zakka kenan fa, yanzu ko labarin ta muke ji a lokacin tafsiri. Ko ba haka ba? Wani iyakar shi da zakka a wurin tafsiri, amma ya ji labarin an yi ta abu ne mai wahala. Eh, to kaji, to da ya dawo ya wannan bayani sai ce nan gefen kuma ya kyauta ce aka yi mani. Eh, ni ma ladar abin nan ne, to gashi an bani wannan. Manzo Allah yana zaune miƙe ya ce ya bai zauna gidan uwarsa da gidan ubansa a kawo mai kyauta ba, sai da ya sa uniform. An gane yayi na soji, uniform na 'yan sanda, uniform na kaza, uniform, sai da ya sanya kayan sarki. Inda haka nan ya je da rigar jikinsa za a bashi? Sai da ya je da sunan wa? Da sunan manzon Allah, da sunan gwamnatin Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce ba gwamnati na za a samu cin hanci da rashawa ba. Annabi ya kausa san maganganu masu zafi akan me? Ifsad. Ana ganewa? Wanda kaga yanzu ana tirka-tirka a Najeriya. Tirka-tirkan Gudaji Kazaure ita ce ta birne ta accountant general. Na ji ba ku bance ni ba. Ai da akwai tirka-tirka accountant general, kuma tirka-tirka waɗannan mutane ita ce ta binne ta su da zani wane ne, inda za ka san ƙarya ce ake a Najeriya. Wannan da zanin da ake faɗa menene sunanta? Maduke ko? Wata dai tsohuwar minista wadda kayan kwalliya kawai na biliyoyin kuɗi ne an kwakwata na kwata a wurinta. A ƙasar da take, tunda akwai polis na ƙasa da ƙasa, yau da wani malami ake so a kama, aka ce yana Amerika a zaune, ai ya kawo kansa. Amerika za ta kamo shi ta ba da shi a mai abin da za a mai. Amma wannan matar tana zaune a Turai, tana zaune lafiya. To da waɗancan da yawa waɗanda aka samu mai abin da ake cewa corruption a yau, wato me yake da cin hanci da rashawa, barna a bayan ƙasa. To irin wannan barna, kamar yadda a nasoshin Alƙur'ani mun ji, wanda a ƙarƙashin wala tattabi sabilal mufsidin, saboda kada ya zama abin da muke faɗa mu muke kawowa, kuma ba mu da lokaci wadace da za mu kawo bayanan malaman tafsiri. Amma kamar yadda ne bayani, in ka duba Mahasinu Ta'wil na Imamul Qasimi, Allah ya ji kansa, ya ce la tattabi sabila man salakal ifsad, kada ka bi hanyar wanda ya ɗauki salon barna. Duk mutumin da kaga ya ɗauki salon barna, ko mutum shi kaɗai, ko wata jama'a, ko wata jam'iyya, ko wasu mutane, to kar ka bi hanyar su, kai ka samo taka daban, amma kar ka bi su. Muna gane abin jama'a? Ya ce ga ma'anan nan, wannan ita ce ma'ana wala tuti man da aka ilaihi, kar kai biyayya zuwa ga wanda ya kira ka zuwa ga barna. Yanzu muna shirin canjin gwamnati a Najeriya, haka ne ko? Ana so za a yi canjin wata jamhuriya ko wani tenuwa zuwa wata sabuwar tenuwa, haka ne? Ƙaranci abin da ake bin Najeriya ya fi naira tiriliyan 30, tiriliyan 36, tiriliyan 36 wanda wannan gwamnatin ta ciyo bashi. Kun ga wannan bashin? Wallahi ni bana ciki, a ban ci bashin kowa ba, ni ban ci bashi ba. Wanda ya ci bashi da sunana ban yafe mashi ba, kuma ban ce ya ciyo mani bashi ba. Wallahi gara in tafi ba da titin mota da bi ni bashi, don bashi bala'i ne. Wannan bashin da aka ciyo ina yake, kuma me aka yi da shi? Kuna ganewa jama'a? Ana cewa gwamnatin PDP da ta wuce ta ci bashin naira biliyan nawa ne, ko tiriliyan nawa ne, ko uku ne, ko sai dai yan bashi. Da gwamnatin APC ta zo ta waliyai ta ci bashin tiriliyan 36, kamar yadda suke faɗa tiriliyan. Wai wannan bashin akan 'yan ƙasa yake, wai abin da suke faɗa. Don haka nan gaba duk wanda ya kwashi kuɗi sai ce muna biya maku bashi ne. Eh, kuɗin da ake zargin sun ɓace naira tiriliyan 89, wanda shi Gudaji Kazaure bayani, idan za a yi lissafin keke da keke, hada ciki da goyo, duk kowa a bashi, ba wanda zai gaza samun miliyan 4, kamar yadda babban mai lissafi wato Raskwana Shehi As-Salafi ya buga wannan lissafi, naira biliyan 4 Yanzu kai da 'ya'yanka biyar da matarka ku bakwai, a baku biliyan hurhudu, kai kuma za a ci gaba da sata aje a yi ta yi, an sallame ka.
Miliyan ba biliyan ba.
Eh, miliyan 4, afwan, miliyan 4, afwan billah, miliyan 4, miliyan 4 ba wasa bace.
Matsabbai gaskiya ne.
A dai nan arewan Najeriya naira miliyan 4 za ta sai maka gida da ɗan abun hawa a rayuwa mai sauƙi a nan. Mu ne a can.
Kuma an baka, an baka ɗanka, an ba wanka.
Yauwa, an ba 'ya'yanka biyar. Wato me yasa ake so mutane su fahimci wannan? Al-ifsad, barna, corruption bala'i ne. Yau fa a Najeriya za ka ga ma'aikacin custom ɗan sakandare yana ginin gidan sama. Ba abin dariya ba ne. Yana gina gidaje kuma babu musa'ala. Wai ina yake samun wannan kuɗi? Sojoji shi yasa ba su son yaƙi ya ƙare. Sojoji kuɗi na hannunsu yanzu, wanda gaba ɗaya in banda albashi, soja yana cikin wanda aikinsa ba hanyar samun kuɗi ba ne, hanyar taimakon ƙasa ya ɗauka. Haka nan 'yan sanda, duk wani aiki na kaki aslan ba aikin samun kuɗi ba ne, aiki ne na taimakon ƙasa. Saboda hanyar samun kuɗi ba ka da ita sai idan ka tsallake ƙa'ida ka shiga corruption. Idan ba haka ba, wannan dama ba ta samun ka. Jama'a, muna gane wannan? Wannan shine halin da muka shiga, shine halin da muka fada a ciki. Ba musa'ala, ba mutaba'a. A lokacin da muna ganin cewa Allah ya kawo mana wani shugaba wanda zai mana maganin abin da ake yi a gwamnatin baya. Ana ganewa? Da wannan gwamnatin ta yanzu ta zo ta APC, to dai inda za a mai da mutane lokacin can ya fi musu, musamman ta fiskar abinci. Ana ganewa yi? Wato idan mutum ba talaka ba ne ba zai gane abin da nake faɗi ba. Eh, abinci, ku zo ku samu buhun fulawa naira 6,000 zuwa 7,000, ku maida shi 30,000. Haba jama'a, ai a cikin shekara nawa? Kuma wa aka ƙara wa albashi ƙari na haƙiƙa? Mutum nawa ne ma'aikata? A cikin mutum 100 ba ka samun biyu ma'aikata, sauran ba ma'aikata ba ne. Sauran da kai musu ƙari, ina za su samo cikon? Wanda ka sani ana biya 60,000 a farkon gwamnati, har yanzu a 60 ɗin yake. Da 60 ɗin na iya masa cefane, tana iya masa abinci, wannan 60 ɗin, saboda taliya kwalinta 2,500 ne zuwa 3,000, kai 2,500 ne, 1,800. Ana ganewa? Shinkafa 400 ne, 350. Ana ganewa? Dan can mu mudu ne ba tiya ba. Haka abin yake ƙasa. Yanzu za a ba shi naira 60,000 ɗin, ya juya ya juya, ya rasa wai me zai fara da. Taliya zai fara ko na cefane zai ware? Manja ma ya kai dubu da wani abu, kaza ma ya ɗaga. Wallahi da na ji wani malami, malamin addini, bisa mimbarin addini kuma mimbarin sunna, yana kiyasin cewa to da in ka sai fili naira kaza, in ka zo za ka saida shi irin kuɗin. Ai tun da filinka ya ɗaga, duk wanda yake kiyasin fili da tashin abinci, wannan mutum kowa ya san ɗan son zuciya ne, bai sa abin da yake ba. Domin kiyasun ne ma alfarik, kiyasun ne ma alfarik. Ai wannan musuluncin da shi yake magana a kai, gwargwado a cikinsa mun sa abin da muke yi. Ko da ba mu masu da'awa ko malinta ba, sauran waɗanda yake ganin ba malintan ba, akwai 'yan boko ciki, akwai masu hankali ciki, akwai masu ilimi, akwai wanda shi ba ɗan bokon ba ne, bai da ilimin addinin, amma ya san rayuwa. Don haka kana mai kallon biri, yana ma kallon ayaba. Ka kosan biri zai ci ayaba. Ana ganewa ai? A'a, wannan kiyasun ne ma alfarik, kiyasin bai yi ba. Asalan ƙasa ba a taɓa sai da ƙasa kuɗin ta ya koma baya ba, amma akwai kuma ko ina ka je a duniya. Amma abinci akwai inda zai yi maintaining standard, ya tsaya a naira 10 shekara 20 naira 10 yake. Misali yanzu a tambaye ka, akwai abin da ake importing ɗinsa, akwai abin da yana gida ba kawo shi ake ba. Me ya ɗaga shi? Dalilin da ya sa doya ta yi tsada saboda yawan demand, yawan neman doya ɗin. Tunda yanzu shinkafa ta yi tsada, an toshe boda, An wa mutane baƙin ciki da zalunci, an toshe boda, sai shinkafa ta yi tashin goron zabi. Mutane suka ce a koma cin doya, yau a sarrafa mai manja, gobe a yi mai man gyaɗa, jibi a yi dafa dukanta. Sai masu doya suka ce to mu ma mu ɗaga doya, ce a koma kan gwaza. Sai mu ce maka ka san yanzu an rufe boda. Mutumin da ke sai da doya, wai fa ka san yanzu an rufe boda, ba wai yana gaya maka ana kawo doya ba ne. Abinda ake kawowa ta bodan ana samun sauƙi ya ɗaga, mu ma sai muka ɗaga. Kuna ganewa? Kar ka zo ka kawo mutane wai ai filinka in ka saye shi kaza za ka sayar kaza. A'a malam, in za ka yi bayanin ɗan takararka a zaɓe shi kawai kai bayani, amma kar ka kawo maganan wahalar da jama'a suke sha na abinci. Ai ga mu ga Nijar. Nakan yi misali da Nijar saboda yawan ɗabi'unmu da su ɗaya ne, kusan al'umma ce mu iri ɗaya. Me yasa abinci ke arha a can? Shugaban ƙasarsu ya taɓa sayan abinci ya rage masa kuɗi, ya ce a saida wa 'yan ƙasa. Ni ko a Abuja da na ga an yi dalar shinkafa, duk kun gani a TV da hoto, wallahi tsammani na za a ce kai yunwa ta ishe ku, ku zo ku ɗauka fi sabilillahi. Idan ba a yi haka ba, tsammani na za a ce gwamnati ta saya ta karyar da shi, ku zo ku saya da sauƙi. Ina nan sai na ga ana lodin shinkafan nan a tireloli. Sai na ce wa Malam Hassan, na ce to kila dai za a kai inda za a caso shinkafan da ya dawo. Kila casa za a kai. To har yau dai filin wurin yana nan, an gama ɗaukar hoto, an gama nuna wa duniya, an gama cewa kuɗin da aka kashe na tara shinkafar da kwashe ta ya isa a taimaki mutane. Duk cikin ɓanna ne, duk cikin corruption ne. Wai kuma wannan abin wai ba dama a faɗa. Shi yasa ni kuke gani ina cewa in ka isa ka hana ni magana ne, sai dai in ban da rai. Yawwa, sai dai in ban da rai. Amma in ina da rayuwa, ina numfashi, zan faɗa abin da yake shine muke gani, domin ni ina cikin masu shan wahala. Kuma ko ban jin jiki ina tausaya ma wanda bai shan wahala. Kuna ganewa jama'a? Bari in gaya muku dalili. Ni da nake ci da sama da mutum 40 a rana, wannan kaɗan kenan. Sama da mutum 40 kullum ina ba su abinci uku. Kuma ni gaba ɗaya ban taɓa wai nadama ba ko na damu, a'a. Wallahi in za ka mai da shinkafa mudu ɗaya 100,000, malam sai na ci da wannan al'ummar, domin ni ɗan aike ne, abincin na hannun Allah. To kaji, amma ina tausayawa bayan Allah. To kaji, ɗazu nake gaya ma wani ina ɗan mai yadda tsari yake. Kwalin taliya uku duka biyu ake mai, ni a ɓangare na ya wuce. Kwali uku, duka biyu. Kwali uku duka biyu kenan. Haka ya kamata. Da an bugai nan an sake bugun shi ya tafi. To menene? Eh? Mala? To kaji, kai aka gani? Babu tsoro gaba ɗaya. Saboda inda dubara ta ke ci da gidana, malam tudu dubara ta ta ƙare. Amma da yake wayan ba nawa ba ne, akwai mai yin aikin. To kaji, kuma gaba ɗaya abin bai ba mu tsoro, malam za ka yi auren ka kawai. Kuma a ci gaba da haihuwa ba ƙaƙƙautawa. Abin da ya talauta Najeriya ba yawan haihuwa ba, yawan sata ne. Ni yanzu haƙƙina da za a bani cif cif ni da na iyalaina. Komawa gefe kawai zan yi in zauna. Ana ganewa? In haƙƙina zai fita. Wasu ne suka yi sama da me? Da faɗi da haƙƙina da na iyalaina. To kaji, mutum ɗaya ne baya zagina akan yawan iyali. Kuna son ga muku shi? Mutumin kirki. Ina jin daɗin shi, kowa zagi na yake, na tara iyali, na tara 'ya'ya, na tara mata, sai zagi da maganganu. Amma akwai mutum ɗaya, shi wannan mutumin kirki ne, muna shiri da shi, baya zagi na kan 'ya'ya. Eh. Kuna son faɗe shi? Wai ɗin nan kuna son faɗe shi? To bari in faɗi siffarsa ko ba faɗi suna ba, kila kwaje ku gano shi. Ɗan siyasa mai son ƙuri'a, ai yana so ya ji irin gidana. Ɗan siyasa ba, da mutum ya ji irin dandazon da ke gidana, sai ka ga an biyo man da ɗan siyasa wai ya zo gaida ni. Ya ji daɗi da na tara 'ya'ya, ya ji daɗi da na tara mata, kuma ya gano zan masa amfani, don haka shi baya zagi na. Muna shiri. Eh, ai kun fahimta? Yawa, ba haƙauna ta yake ba shi ma. A'a. Ya gano zan mai amfani. Tunda zan mai amfani in bashi mai ƙuri'a.
Waɗannan manyan arewa da ake cutan mu ana zaluntar mu a gabansu, wallahi da bazan mu suke rawa. Da Allah ya sa a Najeriya Yarbawa sun fi mu yawa, billahi allazi la ilaha illa huwa ba mu taɓa yin mulkin Najeriya. Ko kusa da kujera ba su bari mu je. Da sun fi mu yawa, da Allah ya sa Inyamurai sun fi mu yawa, wallahi ba su bari mu yi shugaban ƙasa. Yanzu sun duba sun ga mun fi su yawa, idan za a bi ƙa'ida kufuriya demokaradiyya da ake cewa majority carry the vote, ko ba haka ba ne? Mai yawa shi zai ci zaɓe jagoranci. Sai suka ce to dole a riƙa rotating of power, a riƙa zagayawa, in ka taɓa in taɓa, in na taɓa me haba mala, ai me yawa. To haihuwa a banza muka yi, ai mun san dalilin haihuwa. Malam, iyayenmu sun taimaka mana. A Najeriya Bahaushe shi ke da wauta, Bahaushe Hausa Fulani shi ke da wauta, sai Allah ya sa yana da yawa, amma fa akwai wawanci. Ana ganewa ai? Sai a gama gwamnati, wannan gwamnatin da muka kawo, waɗancan mutan yamma su suka amfana, mu da zaɓe, su da tatsa, su da amfana. Wai kuma yanzu mutum ya zo ya dube mu, wai ya ce mu ɗauki mulki mu ba su, wai hakan ma adalci ne. A demokaradiyyance ba adalci ba ne a ba minority mulki a demokaradiyyance, bare kuma maganar musulunci, kai ka san karma ka fara. Ana ganewa ai? Wai mu ɗauki mulki mu ba su. Tambaya da za ka yi ma wanda yake cewa a zaɓi mutum irin Bola Tinubu, muku mai ƙarara, mai cewa a zaɓe shi, ka tambaye shi me ya yi wa mutanen da suka yanka mutanenmu 'yan arewa musulmi a gabansu, ko ba ya haka ba? A lokacinsa aka karkashe mutanenmu, aka ƙona musu dukiya, aka yi musu ɓarna. Da mun ji ya yi wani abu a lokacin da yau shine yawmul wafa, sai mu ce mutumin kirki ne, ya ɗauki mataki akan abin da aka yi na rashin kyautawa, a yayin da ake zargin ma da hannunsa ciki aka ci mutuncin al'ummarmu. Mu ba mu manta da wannan abin ba. Har ma kalmar da ya faɗa ya ce nan Lagos ce, mai so ya koma arewa ya koma. To yau ya zo arewan ne mu ba shi ƙuri'a. Mu ne fa waɗanda aka kashe iyayensu ɗin nan, aka kashe musu dangi, mu ɗin ne dai. Yau shi ne ka zo mu baka ƙuri'a. Ya je ya tambayi kansa kuma ya tambayi mutanensa, an yi hakan nan a ƙasan nan ko ba yi ba? Shi ko Obasanjo shi ya sanya mana suna kaji, mai ma'ana makwadaica, da an watsa mana tsaba za mu bi. Aiko na lura an watso tsaban nan arewa, an watso ta. Malam, iyayenmu da akwai zuciya, ko me ke gare ka in suka ce ba kai ba, ba kai ba, saboda zuciya. Amma yanzu kai ina an lalace, lalacewa ba ƴan ƙanƙanuwa ba. To kaji, don haka mutanenmu su yi tunanin da ya dace. Mutumin da zai yi jagoranci a wa kowa adalci galiban sai dai ɗan arewa musulmi, amma su a wurinsu a matse muke, a takure muke, a matse a takure. Wallahi ni in na ga mutum yana yin Peter Obi misali, a ce ga wani yana Peter Obi ɗan arewa, abin da nake ɗauka mahaukaci ne, tibiran mahaukaci ne. Idan ba mahaukaci ba, ba mutumin da zai ya ce ya zaɓi Inyamuri jagoranci. Mutanen da ina son ka je ka nemo min wata kasuwa a jihohin Inyamurai wanda wani ɗan arewa ko da Kirista yake da shago, ko da Kirista ɗan arewa yake da shago, ina son in ga wurin. Baka isa ba. Wilbaron ma da kake tukawa sai an kashe ka. Mai wilbaro nawa suka kashe? Motocin Dangote nawa suke konawa ba dare ba rana? Yau an wayi gari wannan yankin ya gagari ɗan arewa. Bai kamata ɗan wannan yankin yana da kunya ya tsallako ya ce mu zaɓe shi ba. Kuma daga cikin abin da yake bani mamaki, wani faɗa ne aka yi kwanan nan a ƙasan Yarbawa in za ku tuna, wanda Kwankwaso Allah ya saka masa da alkhairi, mu muna wa kowa adalci mu faɗa alherinsa. An gane ai, Kwankwaso ɗan kishin arewa ne da gaske, yana da ƙoƙari. Yauwa ɗan faɗan mu da shi bai da yawa. Idan ya tashi zagin malamai ya yi jam'i, radda ya tuba ya daina wannan, to za mu duba lamarinsa. Mu kawai matsalar mu da shi kenan, da ya tashi zagin malamai sai ya jam'i. Idan kana faɗa da wani malami ka yi da shi shi kaɗai, amma kar ka haɗa malamai gaba ɗaya, don malamai iyaye ne. Wannan shine kuskurensa kawai mu a wurinmu. Mu a wurin shi mutanen mu kwanan nan ai shi Kwankwason ya je.
A ƙasan Yarbawa. Tambayar da nake yi har ma a cikin huɗuba ne, magana mai kaushi, mutane da yawa sun kira ni akai. Na ce wai ina musulmin Yarbawa, ana yanka 'yan uwanku musulmi. Wannan shine haƙiƙatul wala'i wal bara. In dai kai musulmin ƙwarai ne, yau a Katsina ko a Kano ko a Kaduna ko a Sokoto ko a Zamfara muna sallah masallaci ɗaya da Yarbawa, za mu bari a kashe su? Za mu bari a ƙona dukiyarsu? Amma su suna sallah da waɗannan Hausawan suka bari aka ƙona su saboda yare a wajen Bayarabe, kowa ya sani yare a wajen Bayarabe ya fi la ilaha illallahu illa man rahimahumullahu. Akwai a cikin su kaɗan ne, wannan kaɗan ɗin ba su da tasiri. Inda suna da tasiri sai mai aminta da su. Damuwanmu da su shine adalcin da ba su yi mana. A lokacin na tambaya ina musulmi Yarbawa, kuna ina ake yanka 'yan uwanku, kuna ina ake daddatsa 'yan uwanku, kuna ina ake karkashe 'yan uwanku, kuna ina ake ƙona musu dukiya, kuna ina ake musu abin da ake musu? Me zai sa ba za ku taimake su ba? Mu a arewa a nuna man wata jiha guda a arewa da aka taɓa ware rana aka kashe Yarbawa. In ka nuna min wuri ɗaya, ni zan nuna maka 10 da aka yi a ƙasar Yarbawa, ko fiye da 10. Jama'a kuna fahimta? Kai fa in muka zo kan magana muna yin ta ne, kuma yadda take haka take. In kuma kana da ƙalubale ka ƙalubalance mu, mu ƙara mu ƙalubalance ka. Kuma wa'annan mutanen ai suna da gwamnoni, ko ba haka ba? Suna da shugabanni, suna da sanatoci, suna da sarakuna. A yau da za a ce Hausawa a nan Katsina su tada wata 'yan hatsaniya suna so su kashe wata ƙabila, wallahi Sarkin Katsina ba zai yadda ba, gwamnan Katsina ba zai yadda ba, sanatoci da manya wallahi ba za su yadda ba. Domin mu ba a tarbiyyantar da mu akan hasada da bakin ciki ba. Don wani ya zo ya arziki mu mai hasada, don wani ya zo ya tara. Shi dama Bahaushe ce neman kuɗi makahon ciniki. Ka je garin wasu nema, wani ya zo garinku ya samu. A ƙofar gidanku wani zai yi kuɗi, kai kuma ka tafi cirani, saboda can Allah ya sa arzikinka. Ana ganewa ai. Wani yana abin da wani yi magana kan Katsina, wai abin da ya sa kai ba ɗan Katsina ba ne, ce kai dakata, ni ba Katsine ne uwa da uba ba mis. Yawa ba mis. Yawa kar ka ga babana je cirani Kaduna, cirani ya je cirani, ni ma daga can na buga Abuja cirani. Kuma har a huɗu ba na faɗa jama'a, muna karatu ne don kawai dai masallaci ya haɗa mu, ni ba karatu ya kawo ni Abuja ba, cirani na zo. Idan na ga karatu bai yi, in tattara in aje shi gefe, in shiga hada-hada filaye ko in shiga hada-hada kaza. To kaji ai ba a wasa da ɓangaren masara. Ko ba haka ba? Ba a wasa da janibin masara. Don haka ni in ma ana gadon ciranin na gada. Kuma dama abu ne da ya samo asali, mutum ya bar garinsa ya tafi neman arziki. To kaji ɗan maula da sun dame ni, ‘yan maula da kira sun ce kai ina nan wajen cirani, ku taho mu haɗu a nan mu ci gaba da bugawa. Maimakon ka tsaya sai na samun wurgo maka, a'a hayo mota ka taho. Ai na gaya ma wanda ce sadda na tafi Abuja daga ni sai rigar jikina sai rigar sanyi a hannuna, na yi tsammanin can ma sanyi ake. Radda na je ran nan na yadda rigar na gane ma nan ba a sanyi, haka na tafi. Yawa wani sai ya zo yana ganin na yi ta kama, na ce kakan da ce eh, na ce to na kwanta a masallaci, na kwanta a baranda, na kwanta a shago, ni ban san iyayen da na kwanta ba. Kar ka zo ka ganni yau a gidana a zaune, Bahaushe ce ko ci zomo. Yawwa eh, wata rana na zo da yara Kaduna, kwana ɗaya biyu suka ce baba yaushe za mu gida? Na ce don ubanku nan ne gidanku. Wai yaushe za mu gida? Na ce kai nan ne gidanku. Wanda ya dubi wannan ina jin su wai nan ko titi babu. Wai nan ko titi babu. Saboda ya game haka ya gani, kila ya saba da idan shu mota nan shu mota nan, sai da ko titi babu. Kagara suke su tafi gida. Ni yanzu da ka gani nan ko na kosa tafi gida ni ba. Saboda ɗan adam yana sabawa da inda yake, inda ya saba nan ya saba. To kaji, don haka ya jama'a akwai abubuwa da yawa da ake yi a ƙasar nan, lokaci yayi da za a yi maganin abin, mu ba za mu ɗauke shi ba, kun ba za mu daina magana ba. Don haka ni na faɗi wannan, Na maimaita, na yi iya tunanina, na yi iya hangen da zan hanga. Malam, waɗannan mutanen a yanzu ga yadda muke da su, a ce an ɗauki ƙasan nan an damƙa musu, mun koma 'yan kallo, wallahi jikinmu zai gaya mana, jikinmu sai ya gaya mana. Don haka mai tunani ya yi ƙoƙari ya sake tunani, Allah kuma ya gyara zukatanmu. To don haka duk inda aka samu ana ɓarna da dukiya al'umma, to kaji sai ku duba cikin 'yan takarkari ku gani wa ya fi ɓarna a tarihinsa. Kwanan nan na kalli wani analysis da aka fitar, 'yan siyasa 10 da suka fi kuɗi a Najeriya, 'yan siyasa 10 da suka fi kuɗi a Najeriya, to dai wannan Tinubun shine na ɗaya. Shine na ɗaya. Ka kusan ba tumatur ya sayar ba, ni ban ce ma dai kai ka san ba tumatur ya sayar ba, ko ba haka ba? Kuma bari in gaya muku wani abin da ya fi damuna, bari in gaya mana tunda munasaba ce. Babban abin da ya fi damuna shine me yasa mutumin nan ya fi fifita arna akan musulmai? Me yasa? Ka rabu da maganar muslim muslim, mu ma mun yi magana akai. Inda muslim muslim yau, idan ana so mu yi muslim muslim a yau, a dawo da Shatima gaba, a mai da wannan bugaggen baya. Ana ganewa ai? Yau a yi haka, a dawo da Shatima shine gaba, kuma su zo su tsaya wa ya fi cancanta. Amma ya koma wancan, aka mai da shi namun shine spiya taya, namun ne spiya taya. Wani lokaci mota kana lafiya manta kake ma da kana spiya taya. Ka ji ilimi irin na Osinbajo, professor ne fa, amma ko jin shi ma yanzu kana yi? A inda ana aiki baka jin mataimaki. Mutane ba su san meye ya kamata su kalla ba. Ko malamai da suke faɗin wannan muna jin su, su ma sun sani kawai dai ko wace ladan kuturu ne dole ya basa aski. Kuma a ci gaba da cin abinci malamai ba matsala. Yunwa gaskiya ce. Idan malami yana jin yunwa ya ɗauko tallan wancan mai kyarma ba matsala, ya ɗan nema abin da zai nema, amma dai ya gaya wa mutane gaskiya. Yawa ya mai tallar kuma can ƙasa ya faɗi gaskiya. Amma mu abin da muke mai ɓaro-ɓaro muke yi. Ka koma ka wa kanka tambaya, ina magana da ake na addini malam, ina addini da ake magana akwai shi? Jihar Legas jiha ce ta musulmi, sai da ya ƙaƙaba musu arni. In dai zaɓe za a yi keke da keke, ba yadda za a yi arne ya ci jihar Legas, bai yiwuwa. Amma sai da ya ƙaƙaba musu arne sau nawa? Sau biyu. Sau biyu. To gobe ya ƙaƙaba mana arne kamar yadda matarsa ta ce za a yi kiristan kiristan, to wallahi ba wasa ba ne, saboda baka ne, amma za a yi. Ka kusa an shiga uku. Mu idan muka karɓa ba ruwanmu da su, don ba su ne gabanmu ba, amma su in suka karɓa mu ne gabansu. Kun gane bambancin? Kun gane haɗarin? Idan kana maganan addini, ina addini ga wanda duk gidansa kahirai ne? Mutumin da duk gidansa ba ya da mai sallah, don Allah ina addini? Mutumin da aka ce aiki na farko shugaba ya tsare muku addininku, ba shine aiki na farko ba? Shugaba ya tsare muku addininku. Idan da Tinubu zai tsare mana addini, da ya tsare na matar shi, haka ne? Da ya tsare na 'ya'yansa, bai tsare addinin matansa ba, bai tsare addinin 'ya'yansa ba, shi zai tsare mana addini? Inda ma za ka ce min zai yi aiki, sai na fi fahimtar 'yar ƙaryar ka ƙarama ce. Zai yi aiki a yankunansu kamar yadda ministan ayyuka ya yi ayyuka a yankunansu, mu ya ƙyale yankunanmu. Wani wuri ma ba su ma san labarin gwamnati ba. Kwanan nan na yi tafiya, na je har Adamawa, na je malam, na ga yadda hanyoyi suke a arewa, na ga hanyoyi a arewa, la ilaha illallah. Mu da ƙuri'a, su da samun shafaffun tituna. Mu da ƙuri'a, su da samun abin da suke so, saboda suna da tsari, suna da ajanda. Mu ko zaune muke kara zube. Don haka in dai ni zan yi abu, ba zan yadda da wannan ba, gari dai ina mulkin shi yana bi na. To kaji, ai idan ba mu ba su ba za a ce a raba ƙasa. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban, mu ma so muke a raba.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu. Kana tsoron a raba ƙasa ne? Da Allah ta'ala ya ce a fatattaki kafirai kar su sake shigowa Makka. Ce ai suna zuwa da kasuwanci ana samu, ya ce fa in khiftum ailatan, idan talauci kuke tsoro, fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi. Allah shiga da zukatanmu. Sai gaba ta huɗu, alhakimu salihu naziful qalbi wal yadi. In dai shugaba na ƙwarai ne, hannunsa fes yake, zuciyarsa ma fes take. Kuna ganewa? Bi ma'ana baya corruption, sannan kuma me, ba a shan jinin mutane da shi, ba a kashe-kashe da shi, ba a yin abin da mutane za su shiga uku. Sannan zuciyarsa mai kyau ce. Allah ta'ala ba mu labari na Annabi Yusuf inda yake cewa qala ja'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Annabi Yusuf ya cewa Allah yake cewa wannan sarki a sanya ni akan taska na ƙasa in tsara abinci. Ni ina jin ban san ko baya bana bin gwamnati ba ne. Wannan karan na taba jin wai akwai wata ministry ta jin kai. Wato ka san ita sata salo-salo ce. Eh? Wani idan ya kwance-kwance ya kwashe ɗan abin da ke tare da kai, za ka daɗe baka farfaɗo ba. Wai wata ministry ce ta jin kai. Tambaya, wa aka ji ƙanshi? Eh? Waye aka ji kansa? Eh? Ai a nuna mana su mu gani. A cikin mutum 100, 90 na fama da talauci. A mutum 100. Kuma kar ka zo ka gaya mani, kar ka zo ka gaya mani wa kana ga ai magana muke ta PDP. A'a, ina jin na faɗi wannan na maimaita. Jam'iyya ko mai aljani ce, in dai mutumin kirki ya tsaya cikinta, malam ka yi mutumin ka rabu da aljanin. Iyaka kenan ko bare mai biri ko mai alade, ba ruwanmu da wannan. Jam'iyya ko mai aljani ce, in ta tsaye da mutumin kirki, zaɓi mutumin. Bari in ba da wasu misalai masu ɓata rai, amma ni ba ni tsoron wai ranka ya ɓaci. In ma kaga baka gane ba, kaga dama ka haɗi rai ka mutu. Baki na nawa ne, ra'ayi na nawa ne, kuma yin naka bai ban haushi. Yadda ka ji na faɗa maka a sama, kaga inda na dosa, babu yadda za ka aje mani, tunda dai muna ganin waɗanda mai kamar zuwa kan aika ko a ce misali ga Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ga kuma Tinubu, wai in aje wannan in ɗauki wannan, ni baka isa maka haka ba. Wannan nawan nake yi kuma tare da shi nake. Wannan shine matsayata kuma akan haka nake. Amma kuma masallaci ya haɗa muka ce kai kuma wannan mai kyarma kake so, ra'ayinka ne. E ko ba haka ba? Tunda ni ɗan Kaduna ne, a jihar Kaduna ɗan takarar gwamnan APC nake goyon baya, Alhaji Uba Sani. Jama'a kuna fahimta? Ku gane da nake. Idan ka koma Borno, ina nan tare da gwamna Zulum. Ana gane wannan ai. Kowane gari ina da irin ra'ayina. Akwai inda nake gwamna ɗan SDP, shi ya mun. Kuna ganewa? Wannan ita ce ni abin da nake yi. Ko ka isa ka hana ni ra'ayina? Wannan fahimta ta ce. In kana tare da ni muna tare, kila muna tare da kai a sama, a tsakiya ba ma tare, ƙasa mu ƙara haɗewa, ba matsala. Ko ba haka ba? Yawa, wai batun malamai su daina shiga siyasa, ai kama kara, ni ɗan takara ne. An fahimta jama'a? Wannan shine. Kuma wannan siyasar, idan kana son in ma lacca na wata guda ba daga kafa akan illar demokaradiyya, to ka zo zan maka. Kuma a tsakiyar birnin Abuja kusa da Villa na yi lacca akan illar demokaradiyya, illar demokaradiyya da sharrin demokaradiyya. Kila ba ana jina daga can gidan. Wani ya ce wai yanzu a daidai ina kake wannan magana? Na ce ina nan cikin Abuja. Kuma kake wannan magana? Na ce ƙwarai kuwa, ai ita demokaradiyya ce ta ban dama in faɗi abin da nake so, yasa nake faɗi. Ko ba haka ba? Jama'a kuna fahimta? A nan cikinmu akwai wanda ya muwafaƙa da ni yadda nake. Misali na ce ina goyon bayan wannan, kila kai ma kana goyon bayan shi, kila kuma ka saba mani, ban ga dalilin sai na zage ka ba.
Sai ka zage ni, ba buƙata. An gane ai? Yawa, ni ne nake cewa ga wanda nake so. Ni yanzu ina jihar Borno, ba yadda za ka gamsar da ni cewa Zulum, a ni ina tare da Zulum, gwamna Zulum, gwamnan talakawa 100%. Ko ba jihar kake ba, adalcin shi na kaiwa gare ka. Kuma jama'a kowa ya yarda da wannan. Amma kuma a Borno akwai wanda bai san Zulum, a Borno akwai wanda bai san Zulum. Yawa, saboda ka san akwai da santsi ya kwashe shi. An fahimta ai? Ya riga ya kai ƙasa. Amma dai mai wanda ke hango maslaha al'umma, malam ya san cewa wannan Zulum ɗin ya fi. Misali, a nan jihar kutun da ciki nake, zan bari in fita lami lafiya. Eh, daga baya kila na aiko sako. Ana gane wannan jama'a? Wallahi kar ku yadda matasa. Eh, Katsina a haba mala, ai Katsina sai mun yi nazari. Amma mu daga cikin sharuɗan wanda muke cewa a zaɓa, wanda hannunsa ba haka yake ba. Ko ina na je, in dai akwai mai rowa haka, wallahi ku kiyaye shi, in ba haka ba yunwa za ta kashe ku. Ɗaya kenan ko? Na biyu, wanda ba zai kula da ranku ba. Daga cikin jihohin da muke baƙin cikin halin da suka shiga a tsaro akwai jihar Katsina. Abinda ni ake gaya man ba a gamsar da ni ba. Wallahi jama'a, kuɗin da aka ware a kan tsaro a jihar nan, a raba su 10, a bani kaso 3 ni a hannuna, in Allah ya yarda zan yi maganin wannan matsala. Da ba da gangan ake yin ta. Wasu 'yan ƙananan yara ne, 'yan ƙananan tsageru. An gane ai? Kai ka san ba da gaske ake yi ba. To ni ko zan yi siyasa banda jinin mutane. Siyasa, siyasantar da jinin mutane, wannan no-go area ne. Ana ganewa? To kaji, kuma masu cewa ai sulhu da 'yan ta'adda a ba su kuɗi, tuni kun ji ra'ayina akai. Ban yadda da shi ba tarfata ayin, tsakanina da ɗan ta'adda ba sulhu. Babu. Allah ya gyara zukatanmu. Ana kwankwason mu jama'a, kuma muna ji a jikinmu. Wani ya gaya mutane wani abin nan, to me ake ciki in akwai, kuma a je a ɗauko wanda za a ɗauko, jiki magayi. Akwai wanda bai shan wuya? Nan gaba kaɗan jami'a sai ta gagari ɗan talaka. Jami'a sai ta gagari ɗan talaka. Kwanan nan aka yi aikin ɗaukan 'yan sanda a Police Academy. Ana ganewa ai? Ni ma na tura yaro na, kuma ya yi jarabawa, duk wani mataki ya bi, duk abin da ya kamata a yi ya yi. An fahimta ai? Da NECO da WAEC ba ma tambaya, kar ma kai tambaya, domin babu inda ya faɗi bare ka ce ya faɗi wuri ɗaya. A'a, duka ya ci. JAMB ya ci. Ina ne matsalar shi? Tun da dai ni ba sanata ba ne, ni ba gwamna ba ne, wai sai aka ce tsawo ake nema 1.67, 1.67, shi kuma yana da 1.66. In ba na'ura ba, ba ma mai iya bambanta wannan tsawon. 1.67, yana da 1.66, sai aka ce ayya, bai kai ba. Kaji Nigeria, ai na buzu ya ce Nigeria garin daɗi. Buzu ba ya ce Nigeria garin daɗi. Eh, ya ce a baka abinci, a baka wurin kwana, in wata ya kare a baka kuɗi, sai Nigeria. Wannan wurin da yake kwanciya, wannan takurarren ɗakin mai gadin, ai shi ya mashi. Eh, a baka abinci ka ci, a baka wurin kwana, in wata ya kare a baka kuɗi, sai Nigeria. Da yake shi daga yunwa ya fito. Habawa ne mutum. Ni daga jin wannan na ce to ƙarya yake. 1.66, 1.67, kai mutum nawa ne yaron ya fi shi tsawa 'yan sanda? Allah ya ji kansu Sardauna. Eh, Janar Hassan Katsina, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Malam, waɗannan su ke son mu, suna son jama'a mu. Bai da tsawo, a ƙara mashi da nawa a saka shi. Ko ba ku fahimta ba? Bai dai da tsawo, bai ci jarabawa ba, a sa mai tawa makin ya tafi. Mutum nawa waɗanda suka taimaka yau suke wa mutane haka? Sun hana 'ya'yanmu admission, sun hana 'ya'yanmu guraben karatu. Muna dai kallon ku, amma akwai ranar da za ta je ta dawo.
A lokacin za ku gane ba mu san ku ba, ba ku san mu ba. Wallahi jama'a, lokaci yayi da musamman matasa, ni ku nake tausayi. Mu yanzu muna cikin da sun yi expire. A to me abin da za mu yi? Ni yanzu me zan yi? Amma waɗannan yara matasa wanda kowa ya zo da basira da ƙwaƙwalwa lafiyayya, maimakon a amfana da shi, babu waɗanda matasansu suka zama useless irin Najeriya. Allah ya azurta Najeriya da matasa maza da mata masu hazaƙa da ƙwaƙwalwa, amma da hazaƙar da ƙwaƙwalwa duk a banza take tafiya saboda ba amfani da ita. Yau ka buɗe wani kamfani ka ce kana so a ƙwalƙwalo ma kaza, za ka sha mamaki. Malam, bidiyo ya gagare mu saukewa daga ko Facebook ne, wanda wani ya wasu maganganu, muna so a sauke bidiyon, na buga na buga ya gagara, na kusa da ni ya kasa. Wani yaro ƙarami ya zo wucewa sai ce bari mu kira wannan yaron da kake ga an ce shi ma wajen waya. Yaro ɗan ƙarami wasan shi yake, bai ma san me ake yi ba. Ce wannan bidiyon muke so mu sauke. Ce ai mai sauƙi ne. Yana karɓan wayan nan ba a yi minti 2 cikakka ba sai ya miƙo mashi ya ce gashi, ka je waje kaza za a gan shi ya yi story, ya sauke shi. Yanzu kai kana da irin waɗannan aljanu, ba dole ka gagari China ba, ka gagari Japan, ka gagari duniya. Irin waɗannan yara yanzu ƙarshe wannan yaron in ba sa'a ba ba zai makaranta ba. Ya yi ata ta yi sakandiri da ƙyar. Wai kuma ana cikin wannan halin ‘ya'yanmu fa ake cuta, mabiyanmu ake cuta, wai kada mu yi magana. To an yi maganan, kai abin da za ka yi. An yi maganar, kana da abin yi ka je ka yi. Iyaka ƙololuwa ka ce a kashe wani, ina can za ka zo ka jira ni zaune. Eh, za ka jira ni iyakakka shekara 80 ko 90, ina zaune za ka zo kai ma ka isa ce to barka da zuwa, mu isa gaban Allah a je a yi magana. Ko ba haka ba? Za ka zo ka same ni. Waɗanda suka kashe Malam Albani yanzu ba sun kashe shi ba, daɗin kisan ya tafi, yanzu abin da ke jiran su bayani gaban Allah. Malam, ai kayi nasara a kawo ka gaban Allah wani ya kashe ka, kana da jari a filin alkiyama. A kana da babban jari. Wanda suka kashe Malam Jafar kuɗi suka ba da, me ya musu? Saboda Malam Jafar yana cewa ku gyara, ko ba ka ba? Musamman 'yan siyasa da zalunci, ku gyara kaza, ku gyara kaza, ce a kashe shi a huta. Kai malam ba a huta ba, domin an sami irin Malam Jafar da dama, kuma ba za a daina faɗin gaskiya ba har ranar tashin alkiyama. Allah ya gyara zukatanmu. Shugaba na ƙwarai hannun shi a wanke yake. Annabi Yusuf ya ce a ɗora ni inda dukiya take. Imamul Qasim ya ce ya'ani jami'al ghallat, abin da yake nufi dukkan abin da ake samu na kayan abinci da me kuke cewa abin da ya shigo, income kuke cewa ko yawa abinci da sauransu. Ya ce lima yastaqbilunahu min sinina, saboda abin da suke tankara na shekaru, allati akhbarahum bi sha'niha, wanda ya ba su labari nan gaba za a yi yunwa. Kun san shi ma mutum mai mako yana da rana, ko mai iya riƙe abu yana da rana. An fahimta ai akwai tashi rana, amma ba yanzu ba ne ranar tashi. Sai ana tunkara yunwa da fari, in ba haka ba bai da amfani. To kaji, saboda ya riƙe abincin ya ce fa ya tasarrafu lahum alal wajhil arshad wal aslahi, ya musu tsarin abincin nan ta fiskar da ya dace, ya kuma kururu ta kansa ya ce inni hafizun alimun, ni ina da amana, zan tsara amana, kuma masanin fannin ne. A Najeriya ne kawai za a ɗauko mutumin da bai san likitanci ba, riƙe allura bai iya ba, a ce shine ministan lafiya. A ɗauko wani injiniya, injiniyan sanin gona, ko a ce maka wani wanda ya karanta agric, gona ya karanta, a ce maka shine ministan tsaro. Haba malam, rigima ce ake ta Fulani da makiyaya? Eh, saboda Allah, ko a addini in ka je fanninka ka fi taɓukawa. A Najeriya ya ce inni hafizun alimun, ina da sani akan wannan fannin na dukiyar ƙasa, kuma mai tsarewa ne ni. To kaji, duk abin da kuka bani zan tsare muku shi. Shine Imam Az-Zamakhshari yake cewa wasafa nafsahu bil amanati wal kifaya, da kansa ya siffanta kanshi cewa yana da amana, yana da me ainihin kifaya, cancanta, ya cancanta, ya dace.
Wanda shine abin da shugabanni suke nema. A wurin ayyukan ƙasa ba laifi ka tallata kanka ka ce na ƙware akan kaza a bani lecturing, na ƙware kan kaza a wajen ayyukan ƙasa. Kuna ganewa? A wajen ayyukan ƙasa. Amma abin da ya shafi addini ana so ka yi taka tsantsan, kar ka ce na iya kaza na iya kaza in ba matsa maka akai ba. Allah ta'ala ya tsare mu. To don haka gaba ta biyar, dan na san kila yanzu ana nan ana kallo na lokaci ya taho ko? A gaba ta biyar daga cikin siffofin shugaba na ƙwarai aka ce alhakimu salihu abidun mukhbitun walau kana rafi'ul manzila. Shugaba ba? Shugaba na ƙwarai to za ka same shi abidun, mai yawan ibada ne, mukhbitun mai komawa ga Allah ne, mai karkata ga Allah ne, na Allah ne, ko da yana kan babban matsayi za ka ga bai manta da Allah ba. Ka duba Annabi Sulaiman, saboda bin Allah sau da ƙafa, Allah ya ce ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce kai, madalla da wannan bawa, domin bawa ne mai yawan komawa ga Allah. Duk abin da ya taso, to kaji a zo a aje maka a cewa ya fi alamun tsoron Allah, kowa ya fi alamun addini a zahiri tsakanin wane ɗan takara da wane ɗan takara, kai da ka kalle su za ka ga alamun da ya fi abin nan. Wallahi malami, ko mutum biyu aka tsaida min takara, ɗaya yana shan taba sigari, ɗaya baya sha, ba yadda za a yi zaɓi ɗan sigari. Ni ba a ce mun ga 'yan takara biyu, ɗaya yana shan sigari, ɗaya baya shan sigari, malam ko ɓarnar kuɗin ƙasa da za a yi man a sigari kaɗai ta ishe ni takaici. Kuna ganewa? Wallahi malam, ɗan ƙaramin ɗan sigari, ɗan sigarin unguwa, mai shan sigari a unguwa, idan ya lissafa sigarin da ya sha a shekara ya ishe shi jari. Eh? A rana ka sha sigarin ₦100, a wata ka sha na nawa? Na 3,000. A shekara an sha na nawa? Saboda Allah jama'a, wannan kuɗin ba inda zai amfani ne, almubazzaranci ne. Shi yasa da an kawo 'yan takara sai ka auna su, waye almubazzari, waye mai kabilanci, waye mai kaza, waye mai kaza, kafin ka tantance. A kuma kowane mataki, hada kansila. Ina amfanin kansila mai shan taba? Ya daina mana in yana so mu zaɓe shi. Shan taba ba kyau, ya bari. An fahimta ai, musamman abin da kake a zahiri. Banna kuma da kowa yake a baɗini, Allah ne kaɗai ya san kowa, kuma Allah ya sa abin da kowa yake. Amma abin da yake zahiri wannan shine abin da ainihin yake bayyana. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. So don haka a duba a ga wa ya fi taimakawa musulunci. Kuna ganewa? Wa ya fi taimakon musulunci a tarihinsa? Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa yuhafizu ala salati duha, la yuhafizu ya kamata ala salati duha illa awwabun. Babu wanda yake tsare sallan nan ta hantsi sai mutumin da yake awwab, mai yawan koma ga Allah, mutumin da yake na Allah. Wa hiya salatul awwabi, sallah ce ta mutanen Allah masu komawa ga Allah. Jama'a cikin ku nan akwai wanda bai ji ta da iqaman Tinubu ba, abin nan kabbaran bismillah Tinubu, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi, don Allah ka ji. Wani irin abu ne haka a ce mutum wai bai tashi nuna muku shi mai addini ne sai ya fito takara. A zo a tsare Tinubu kaga zai iya iqama, ta da iqama bai iya ba, iqamar sallah, iqamar sallah. Amma shi ake so a ƙaƙaba wa mutane a matsayin shugabanku na ƙasa. Babu adalci. In aka zo tun a firamare ake kakkaɓe mutanen kirki. Ai jiya na muku bayanin Yariman Bakura. Eh, yanzu da lafiyar Yariman Bakura da ta Tinubu ɗaya ne, za a hada addinin su ɗaya ne, amma aka murƙushe Yariman Bakura aka tsaida mana wancan. Shi yasa za ku ji huɗu ba na ce gwamnonin arewa kun ci amana al'umma ku tun ana, kuma tun da kun yi nan wurin to mu ma mun yi nan wurin. Dama mun yi tsammanin za su tsaida wancan mai ɗan ƙwari ƙwarin, ko ba haka ba? Suka ɗauko wanda bai iya riƙe tuta, bai iya tsayawa. Eh, su ma duk sun gani. Kuma wannan abin da muke tsawatawa jama'a mu ko ba fata muke ba, kila ma ko ba mu da rai lokacin, amma dai in dai wannan ne jiki magayi. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Eh, mu duba makoma 'ya'yanmu.
Da matanmu, mai ɗan ƙarfi-ƙarfi. Ko za mu ɗauki gaba ɗaya a yi haƙuri. Alhakimu salihu la ya ƙabalu rishwata ala dini aw shu'unid daula. In dai shugaba na ƙwarai ne, baya karɓar cin hanci akan addini ko al'amarin ƙasa. Ana ganewa? Mafiya yawan gwamnoni da rashawa suke yin kuɗi. Akwai hanyoyi da yawa da suke yin kuɗi. Mutum zai yi kamfaninsa, sai ba kamfaninsa kwangila, ya dumbuza kuɗi, ya koma ta can ya zari. Kaga ba za ka ce ya yi sata ba. Wai shi ne ya iya hila, wannan shi ake cewa hila, dubara. Ai kamfaninsa ya aikin. Ko ya nemo ɗan kwangilansa, wane zan baka kwangila ta naira miliyan 100, a ciki ina da percentage miliyan 10 zuwa 15 nawa ne, sannan zan baka kaza a ciki in cire kaza don kai aiki quality iri kaza. Kuna ganewa? Sai ya zama aikin da za a yi muku a miliyan 100 a takarda, aikin bai kai na miliyan 10 ba zuwa na miliyan 15. Wannan ya cisga, wannan ya cisga, wannan ya cisga. Kwarai kuwa. Akwai abin da ya taɓa faruwa, ina nan wani dalili ya kai ni. Wani dattijo, domin dattijon ne, ya gama aiki ya yi ritaya yana kwangila, da kansa ya taso ya zo wani ofis yana tattaunawa da wani darakta, ni kuma ina zaune. Ya ba shi wani aiki a cikin jihohin Najeriya, aka faɗi miliyoyin da za a biya a yi wannan aikin, zai ba shi 30%. Ga shi ya zo da abin da ke tabbatar da ya ba da 30% ɗin, shi kuma ya sa mashi hannu ya ba shi aiki. Ba wai account ake tura musu kuɗin ba, a'a, ana ba su kuɗin ne a dala. Ka san ita dala sai ka matse miliyan 10 fa, ba kawai ka shigo sahun sallah kai kabara, da an san tana jikin akwai matsala. Kun gane magana? Ya canjo su a dala kuma ya kawo su ya bayar, sun je inda ake so su je, an kira an tabbatar saƙon nan ya iso, ranka shi daɗe gashi aje ya tabbata a hannu. Sannan ya sa ma wannan hannu ya bashi kwangila, ga ni zaune. Wani zai ce me yasa baka yi wa'azi ba ko? Haba malam, ka karanta fadhakir inna fa'ati dhikra. Nan ne wajen wa'azi? Nan ne wurin wa'azi? Hai malam, ka koma mimbarin ka sako sako, amma ba nan wurin ba. Ba abin da za ka iya yi. Wannan dattijon wallahi yana gab da mutuwa, wanda aka yi haka da shi, saboda ya riga ya tsufa fiye da baka tsammani. Amma ɗan kwangila ne, da shi ake haɗa kai za a kashe mai ƙasa. Yanzu idan aka ce an cire naira miliyan 10, an cire miliyan 3 an ba wani, saura miliyan nawa? 7. Ka san iya wanda zai ci cikin 7 ɗin nan? Aikin nawa za a yi a ciki? Eh? Sannan kuɗin a ɗauki wani abu a ɗan bayar, can gaba a ɗan ƙara. Allah ya gyara zukatanmu. Karɓar rishuwa bala'i ne. Shi yasa lokacin da Annabi Sulaiman yake so ya gwada Bilkisa 'yar duniya ce ko mutuniyar kirki, ko sai ce wa inni, ta ce a ita ce take so ta gwada Annabi Sulaiman, amma haƙuri, domin ita ce aka zo wajenta. Afuwan, haka kisa take ko? Tana so ta gwada Annabi Sulaiman irin ta ne ɗan duniya ko lalle na Allah ɗin ne. Ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyati. Wai ka ji sunan cin hanci? Hadiya. Mai sunan shi? Hadiya. Wannan hadiya har malamai na karɓa fa. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, zan aika musu da kyauta. Fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. Idan aka dawo sun karɓa, haba ai an gama da su. Idan ba su karɓa ba, to wata magana ce. Likulli hadithin hadith. Lokacin da aka zo kale ce atumidduna ni bi malin, ni za ku min barazana da kuɗi, ni za ku ba kuɗi, ni Sulaimanu mai aljanu. Ko ba haka ba? Sulaimanu mai mutane, wanda aljani ya ce zan kawo maka gadonta ƙabala an taquma min maqamika Wani ya ce ba ka da sauri ƙabala an yartadda ilaika tsarfuk. Malam wanda yake da mutanen da za su kawo mai gadon Bilkisa kafin idan shi ya nan ya nan, ƙabala an yartadda ilaika tsarfuka. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu. Da ya ga gadon ya zo an gama aikin cikin 'yan sakanni, ƙala ya ce wannan ba ƙarfi na ba ne, Allah ya bani ƙarfin nan. Ba a yi haka ba. Idan ya ce aljanu ku shiga cikin teku, duk wani lu'ulu'u ku man waje da shi, an gama ko ba gama ba? Man fetur ku man waje da shi, duk wani gwal da zinari ku man waje da shi. To wannan zaka ba kuɗi? Hai malam, Allah ya raba mu da talauci. Wallahi malam, za a ga malami, iya malami na Allah, malami ya kai malami, malami lafiyayye na Allah, amma in talauci ya duke shi aka ɗan mai yayyafi, sai ka ga malam ya bauɗe, malam ya sha kwana. To kaji haka abin yake, da an ɗan yayyafa masa. To kun ban malamanku da talauci. Su ko malaman yanzu ba irin na da ba ne masu dogon haƙuri. Yauwa, su yanzu tiredi na haƙurin malaman yanzu short ne, short trade ne, ɗan ƙarami ne. Annabi Sulaiman ya ce atumiduna ni bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Ya karɓa? A'a, ya ƙi, ya maida. Ina ma da za mu koyi da shi. Bai karɓa ba. Shi yasa ina faɗin wannan, duk wani mutumin da ka sani ko wata ƙungiya wadda ba ta fi ƙarfin a ba ta kyauta ta karɓa ba, kowace ƙungiya ce kuwa, in dai ba ta fi ƙarfin a ba ta kyauta daga 'yan siyasa ko daga gwamnati ta karɓa ta yi amfani da shi, malam wannan ƙungiya ba za ta kai labari ba in dai ba ta da sana'a ta dogaro da kai. Ƙungiya ce, mutane ne, komin malintan malami, in dai za a mai kyauta, a mai ungo ya karɓa, bai da sana'a, malam za a iya juya shi. Kun bincen da kyau? Duk wani malami da kuka sani, kowane irin malami ne, ko da shi ne sarkin karatu, in dai za a ce ungo ya miƙo hannu ya karɓa, ya gama zubewa. Kun fahimce ni? Ala mustawan ƙungiyoyi, ƙungiyar malamai ce, ƙungiyar 'yan kaza ce, in dai za a ba su su karɓa, sun gama faɗuwa. Shi yasa dole ba za a iya yin wannan addinin ba sai ana da sana'a. Wannan masallacin da kuka gani yana iya haifar da jami'a, yana iya haifar da masana'anta, yana iya yin abin da baka zato da wanda baka tsammani. Ana ganewa? A ƙarƙashin malamin mu Sheikh Ahmad Adam Algarkawi hafizahullah, malam kullum yana karatu, ya ce wai jama'a ƙarewa za mu yi akan karatu ko za mu haɗa da aiki? Babu wani annabi da bai da sana'a, babu wani sahabin da bai da mai, da bai da sana'a. Malam ya ce a buɗe gona. An buɗe gona ko ba buɗe ba? Akwai lokacin da aka gama abin da aka tattara kusan buhu 80 na masallaci ne, buhu 80. Ai an ɗan yi mai. Idan da kowane masallaci zai iya taɓaka buhu 80, za ka samu akwai manyan ƙungiyoyin da ba sa iya noma buhu 10, sai dai cinye sama da buhu 100 a shekara. Ana ganewa ai, sai dai cinyewa, amma ba su iya nomawa. A lokacin ko kwanan nan kun ji wani audio na malam da aka yi mai wata ziyara yana yin wannan bayani. Ban san ko kun saurara ba. Ɗaya daga cikin limaman masallacin, babban masallacin Abuja, wannan Professor Makari, ya kai wa malam ziyara ya je ya gani, ziyarar gani da ido, abinda ake faɗa akan malam bari ya gani ko ya ji da kansa. Kuma ya je, daga cikin bayanin da malam ya mai, ya ce wannan buhu 80 da muka yi, sai wani ya ce gaskiya alhamdulillahi musulmai ma sun fara ƙoƙari, domin kwanan nan wani coci ya gama girbinsa ya tattara hatsinsa buhu 300. Kaga mu muna da 80, ai mun kusa kamo su. Ƙaramin coci ya yi buhu 300. Akwai lokacin da malam ya ba da aiki, aka sa tarakta ake cewa ko kwana 3 tana aiki a gona, aka ce kai, inda ko tarakta ta yi aikin kwana 3 za a ga aiki. Sai aka gaya mai cewa ba wani fasto namiji ba, wata fastuwa mace gonarta Tarakto ya yi aiki na wata guda ba tsallakewa. Fastuwa. Yawwa, dan ba yawwa, ya Hausa muke yi. Ba fasto namiji ba. Bace an yi kwana 30 ana aiki da tarakta a gonarta. Yanzu a Najeriya yawan 'yan fitiyanu su tasa noma gaba da kiwo, yawan 'yan izala su tasa noma gaba da kiwo da sana'a, malam za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. Mu buɗe gidajen fiye wata, wuraren yin bulo, wuraren yin biredi, wuraren yin kaza, wuraren yin kaza, wallahi za ka sha mamaki. Kai ko rigimar da ke tsakaninmu da hasada za ta rage. An gane ai. Amma kai babu, ni babu. Da an ban sadakar riga na sa sai kana jin haushi na. Eh, ko ba gaba? Wallahi na sha faɗin wannan, duk wasu al'ummar da ba su da sana'a ba su isa su faɗi addini ba, sai dai su yi surutu ana jin su. Ku ne za ku yi wa'azi, wani mutum ɗan siyasa shi ya kama muku hall ɗin da kuke wa'azin. Ai kaga dole in aka zo kan shi ai kwana. Eh? Shi ya sa Malam Ahmad Algarkawi, Malam Ahmad shine zai faɗi maganar da ya gani a littafi dangas, kuma babu ran da aka taɓa samun shi ya je gidan wani har inda yau take. Sai dai gwamna ya zo wurin shi ce bai da lokacin ganin shi, ya yi haƙuri. Yana aiki, yana karatu da yara. Karatun matasan na ya fi ganin gwamna. Wallahi na faɗi wannan na maimaita. Yau idan da Sheikh Ahmad Adam Algarkawi zai fito ya ce min wane ka zaɓi wane, ban zargin kuɗi aka bashi don na san ba su gaban shi. Amma kai ka zo kana kawo min wani alwala'u wal bara'u, ka zo kana kawo min wasu bayanai naka, kai ma jin ka kawai nake. Dan kwangila ne kawai yake bayani, isar da kwangilar ka kai gaba. Me za ka gaya mani? Me ake yi wanda ba mu san me ake yi ba? A ce kuna malaman addini masu karantar da al'umma, amma al'umma ku ba ta gabanku, tuwon 'ya'yanku da matanku ya fi al'umma ku daraja. Yanzu ku magada annabawa ne a haka? Eh? Magada annabawa ne kuwa haka? Don haka mu je mu gyara kanmu. To kaji, Allah shiga da zukatanmu. Cin hanci da rashawa jama'a bala'i ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu rashi wal murtashi war ra'ish. Wannan arrashi din ko malami ne ko ɗalibi ne ko ɗan siyasa ko waye, la'anallahu rashi wal murtashi war ra'ish. To saboda yanayi zan duba wannan gaba in tsaya ba dan ya ƙare ba, amma insha Allahu ta'ala wannan dai muhadaran mara daɗi ita zan ci gaba a karatun gobe. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wurin aiki a samar da wannan gwamnatin tsintsiya. Da fatan cewa idan ta zo za mu ga canji na alkhairi. 'Yan uwanmu ne talakawa da su duk aka yi wannan wahala. Mun ɗauka buhun shinkawa da aka ce zai dawo 1,000, mun ɗauka da gaske ne zai dawo 1,000. Man fetur zai sauko, kuɗi za su samu, zaman lahiya, ilimi, kiwon lahiya, noma da kiwo, tattalin arziki, masana'antu, ayyukan yi, talakawa a yi masa adalci. Amma tun da aka hau uzuri ake badawa, uzuri ake ba da tun da aka fara gwamnatin. A yi haƙuri, bincike ake, bincike ake. Aka wurin shekara guda ana ta tahiya, muna ta haƙuri, muna ta addu'a. Talakawa irin addu'ar da suke ma wannan gwamnati na alkhairi, saukar ƙur'ani, rashin lahiyar da ya kamata addu'a ake yi, azumi, sadakoki. Duk ɗan majalisar da ya kawo tarnaƙi ga wani ƙudurin wannan gwamnati, tofin alatsi ne ake, garinsu bai zuwa wurin shi. Haka aka yi ta yi. Aka ba da uzuri shekara guda, shekara biyu, shekara uku, har huɗu, kullum ci ake kwanda baya, kwanda baya, matsala ko ta ina hada wadda ba mu da ita. Talauci ya ƙaru, matsalar tsaro hada wanda ba mu sani ba, kidnapping, sace mutane, bandit. A arewa ba mu da bandit, a arewa ba mu da kidnapping, kudu ake sace mutane. Ta aka yi Evans shugaban 'yan kidnapping na Afirka, yankin kudu, amma mu nan ba mu san wannan muguwar ɗabi'ar ba. Ta shigo nan ta hana mu noma, ta hana mu kiyo, tsadar rayuwa, bodoji ana shigo da abinci yana sauƙi, al'umma na sayan shinkafa tiya, malam na maganar mudu, muna ana batun tiya 500 da wani abu, da 50 da 70, haka taliya 200, 100 kaza, haka abu dai ga yanan gwargwado. Buhun shinkafa ya ƙure 7,000. Ana ta haƙuri, ɗauka muke baya zai sauko. Lantarki ce muna aka yi, an san maƙyallin wutar shi, akwai wutai, aka ce da an hau za a ƙyallo mana. Har yanzu ba a ƙyallo maƙyallin wutar ba. Mambila ma da gatanci namu nan arewa mu muka fi kowa ba da ƙuri'a. Jihar Kano, sai Katsina, sai Kaduna, mu ne mafiya ƙuri'a sama da miliyan 1. Jihar Yarbawa da PDP da APC, 300 da wani abu PDP, 400 da wani abu APC. Ai tseraye Yarbawan ma ba su yi shi ba. Haka aka yi takare. Amma ana gamawa mutum guda kawai Fashola ministry uku ya riƙe, housing da power da works, duka shi kadai. Manyan ministries na federal aka bashi shi kadai minista uku. Da aka ya gyara kudu, ya mai raba aiki. NEPA dama Lagos suna da cibiyar NEPA linkin ba linkin na arewa. Gyaran NEPA na Mambila a Taraba, in an gyara arewa za ta gyaru, kamfuna su gyaru da masana'antu. Bai gyara ba, ya aishi kuɗi aka yi wannan tenuwa shekara 4, ya ce aikin Mambila ya yi nisa, abin da kawai rage ƙaddamarwa. Ana gab da ƙaddamarwa tenuwa ta ƙari. Malam sai ƙara jaddada addinin musulunci yake. Ana gama wannan tenuwa aka yi sabon zaɓe, sai aka ce mu dage mu ƙara zaɓarsu. Wai wannan tenuwa ta farko an yi ma kudu, yanzu za a yi ma arewa. An ɗan musu ne, an kyauta musu, zai yi tenuwa ta biyu. Mutumin da fa cewa ya so ɗaya zai yi, asali cewa wani tenuwa, saboda ɗauka yake da ya hau zai gyara ƙasai. To aka zo aka ce a ƙara zaɓo su su ida aikin da arewa ta samu ba. Ana zaɓar su, wannan mutumin wanda ya yi wannan ha'inci ya riƙe wuri uku, ko wannan fawa da bai aikinta ba, nefar da aka bashi ministry ɗaya, ana hawa wai aka ƙara maida mai minista, aka bashi housing da work, Works har yanzu yana ministan Najeriya wanda ya wannan, kuma a ƙara ba shi mukamin minista. Sai aka zaɓo wani ɗan garin, wani injiniya Samta Hamisu, aka ɗauko shi aka ce yanzu kai ne ministan fawa. Da ya fara aiki ya leƙa Mambilai, an yi hira da shi a rediyo, aka ce ya batun ƙaddamar da wutar lantarkin Mambila, sai ce to gaskiya don gudun kada gaba a zarge shi zai faɗi gaskiya, wurin ma ba a share shi ba, masu wurin ma ba a biya su haddin wurin ba, a biya kuɗin wurin, a haro, a kankare, a zuba ma kaya, ciyawa ce ma ke wurin. Shi kuma wancan ce kun ba abin da aka yi. Wannan mutumin har yanzu minista ne, har yau minista ne wanda ya mana wannan. A wannan ta yi ake wannan abubuwa, kuma ga yana a zahiri kowa na gani. Sannan ku lura muna faɗin abin da reality ne, duk mai bin jaridu da kafin sadarwa zai gani ƙarara, kuma yana ji a jikin shi. Motoci wannan da ake hawa da taliya da makaroni da shinkafa da ke shigowa ta boda ake samun sauƙi. Yankinmu na arewa bodojinmu aka kulle, amma na kudu ba a kulle su ba.
Malam, kulle wajen shigowa, amma muna ana kwasa ana fita.
To namu na hiddawa.
Hatsin mu komai fita ake da shi.
Ana fidda masara da dawa zuwa hauren Afirka. Shigowa an hana mu, kuma aka kulle bodojinmu aka ban nasu, 'yan kasuwanmu aka karya. Kuma idan an ce wai jin tsoron shigo da makamai da ƙwaya, yanzu an ba shigo da su.
Yanzu ma suka fi yawa.
Kulle boda wai zai maganin shigo da ƙwaya da makamai. Yanzu da aka kulle bodai ba a shigo da ƙwayar ba da makama. Me aka fasa? Ta'addanci an bari ne. Kuma hana shigowar shinkafar turawa, bila wace iri suke ci?
Ita suke ci.
Allah ka tamala. A bar shigo da taliyar shinkafa, taliya da makaroni ta turawa ka a shigo da su, to su bila me suke ci? Shinkafa hausai. Jama'a. To ba ma normal irin tamu ba. To wannan irin adalci ne. Kuma talaka na cikin rayuwa. Abinda malam ya faɗa ɓangaren jami'a, nan da shekara ɗaya biyu za ku ji karatun jami'a ya yi tsada, ya gagara, sai dai kai firamare kai sakandare. Abinda malaman ASUU suka dinga ƙoƙari a gyara, a gyara, aka ƙiya yajin aiki, aka dinga watanni kusan shekara guda ana yajin aiki ba a gyara ba, har muna ganin laifinsu. Aka ce a dawo, alƙawarra su dawo, aka dawo. Tsoronsu dama irin wannan abu. Bayan Allah nan sun sha wahala, ƙasa na da arziki har sata shi ake. Ga malaman jami'a guminsu ma za a biya su ba satar ba, an ƙi biya. Malamin jami'a, profesoshi mun tattauna da su, wani profesa ya ce mani duk profesa in ya fara lecturing farko bai kai 500,000. Ga dakta nan profesa ya ce farko zai fara da 370 da 80 haka farko. Profesa wa Mr. Ƙyanƙyan mai haƙorin ABCD ya ƙura boko, farfesa ko abinci aka ce farfesu, ai an gama girki, bare ilimi. To profesa ya ce mani in ya miƙa ne, ya miƙa, ya miƙa, sai ya dangane 420 da 30. Ya ce to wanda ya ƙoƙe gashin shi ya dawo nan, shi zai kai 450. Gashin ya ci ilimi, ilimi har ya dana nan duk ya ƙare. To ya ce shi ne mai 450. Wannan profesa ki gama wannan. Duk Najeriya ban mu san wani profesa ba mai samun 500,000 albashin shi, babu albashin shi. Amma ɗan majalisar tarayya mai sakandare ko diploma a duk watan duniya miliyan 17 yake ɗauka. Miliyan 17, banda allowances, banda kwamitoci, banda kwangiloli. Sanata na ɗauka wurin miliyan 30 da wani abu duk watan duniya, banda kwamitoci, banda allowances, banda abubuwa. Miliyan yake ɗauka shi sanata, amma ba za a gyara ma malamanmu ba.
Sannan jama'a ku lura, wannan gwamnati muna da 'yancin mai magana domin da izinin Allah sannan da namu aka yi ta. Bata ba mu ko sisi ba, mu muka yi wahala muka ce a zo a yi ta, muka dangwala, ba kuɗi aka ba da ba. Tun da bata yi daidai ba muna da haƙƙi mai magana. To yanzu duk ayyuka galibi kudu aka yi su, tituna, aikace-aikace an zuba ma kudu, titi mai lens lens guda huɗu huɗu, Ibadan Lagos ta an gama. Ku duba Kano zuwa Katsina, an kasa gama ta. Mai martaba cikin Katsina har magana ya ƙare yi, ya ce don Allah kafin ku sauka ku ida mana wannan titi, ku tada mana wutar lambar Rimi, ku ja mana jirgin ƙasan nan zuwa Nijar. Har yanzu muna bin hanyar Kano, ga ta nan Kano dai ma an taho an taho duk an gama masu, ta shigo yankin Katsina ta ma tsaya. Kuma wannan titin bai gamuwa, ko bega iyaka aiki su za a kawo su kwana suna aiki zuwa a sauka ba a gama wannan titin, bare ma an kwashe kayan. Na bi hanyar Kano kwana-kwanan nan ba ma kayan aikin, haka za a yi da wannan gwamnatin, ko wannan ba mu samu ba. In ka ce ka nuna mana abin da Katsina ta amfana da shi na a zo a gani babu, musamman Katsina da Funtuwa. Amma nan gabas Litinin mun gitta, Laraba mun gitta, in ka je kamar ka ji Abuja, har cikin unguwa titi har ƙofa gidanka, lantarki ba ɗaukewa, ma'aikatu manya-manya an kai wasu ana wasu. To aiki na nan kwance ba a yi shi ba. Abin da zan kulle mana na ƙarshe shine na cikin babban abin da aka zaɓi wannan gwamnatin mai tsintsiya, yaƙi da cin hanci da rashawa, corruption. Kuma shine abin da mai ɗan takarar ke faɗi, in na hau zan maganin yaƙin sata. A tarihin Najeriya, ba zan ce duk duniya ba, ba mu taɓa ganin satar da aka yi ba irin wannan tenuwa tun da aka yi duniya, ni iya sani na. Jama'a, abin da aka yi 2015, abin da ya kai 1999 fara demokaradiyya, abin da ake labari a ce wani ya saci miliyan 40 sai hankali ya tashi. A ce ana bin wani miliyan 200 ana tuhumar shi, wani a ce miliyan 300 an kai shi ƙara, hankali ya tashi a BBC. Biliyan kau da wahala sai wurin budget. Malam, muna nan muna nan, wannan gwamnatin harko harko ma abin da ya fara tada mana hankali, sai aka ce accountant general, shi mai bin diddiƙai wanda ke wurin bakin bututun, aka fara tuhuma biliyan 80, daga baya biliyan 70. Abin hankalin mu ya ɗaure, garin ya suka hita. Yanzu an ci an maido biliyan 30 ka kenan a kuke tsin. To wannan abin shi ya tada hankalin 'yan Najeriya, ana ganin babban wawura. Ashe akwai abin da ke gaba ya yi wannan. Ana nan sai gashi da malam ke faɗi, ɗan majalisar tarayya na Jigawa, 'yan kwani, gwiwa, roshi, roni, gudaji wannan bawan Allah, sai gashi an ba su kwamiti yadda yake bayyanawa, an gano kes na tiriliyan 89. Tiriliyan miliyan dubu shine biliyan ɗaya, biliyan dubu tiriliyan ɗaya. To tiriliyan 89 mutum guda ya danne su, mutum ɗaya tiriliyan 89. Wannan wani irin tsari ne? Ta yaya kuɗin sun isa? Ku saurara ku jama'a, saurara, kuɗin sun isa a biya ma Najeriya basussukan duniya. In ku ji labaru kwanan bayan nan, wani masani dakta ɓangaren ba alaƙoƙin ƙasashe da diplomasiya, abin da yake cewa bashin da ake bin Najeriya shekara mai zuwa za a fara zare shi a Najeriya, ana biyan ƙasashe shekara 40 za a yi shi bashin da aka cicciyo, shekara 40 za ana biya shi bashin. To yanzu wannan 89 trillion ta isa ta biya kuɗin bugu ɗaya, in ta biya su a yi bajet shekara 3, mutum ɗaya kawai ya sace su.
Kamar yadda Gudaji ke faɗi. Tiriliyon 89. To abin da ya ƙara gaya muku, in kun lura, sati ɗaya da ya wuce, Senate, ga yanan Sanata Babba Kaita na nan Katsina, Daura Zone, Indimi na Borno, sun zo da case, sun faɗi a Jamus, BBC da Jamus, cewa an zo masu da wani bill su yi passing out ɗin shi. Na mine ne? Wasu kuɗi ne tiriliyan 22 zuwa da uku tiriliyon. An riga an hidda su, ba a nemi izinin su ba, an kashe, an yi aiki, ba su ga aikin ba. Yanzu kawai don Allah su sa hannu, an gama magani. A ƙa'idar Najeriya ba a fidda kuɗi sai an kawo masu, sun zartar sannan a hidda, kuma an ga aikin. To su ba a ma neme su ba, an hidda kuɗin kuma an yi aikin. To yanzu abin suka ce ma shine, suka ce za su ma yadda duk da an yi laifi, amma ina aikin? Aikin tiriliyon 23 suka ce ina yake? A ƙa'ida wannan layin, Profesa Mungadi ya ce a dokar shi ana cire shugaba ne. Duk wanda ya wannan laifin, impeachment ne kawai za a shi. Ya ce domin budget aka yi na 2021, abin da aka kawo budget tiriliyan ko 17 ne ko 16 ko 15 haka. Daga ba aka kawo ƙarin tiriliyan 6, aka ce da Allah wannan giɓi ne, su taimaka a shigar da shi. Suka ƙara sa hannu a shigar da shi. Bayan nan aka ƙara kawo tiriliyan 1, aka ce wannan in case of the cases. Ku duba ha, 17 trillion, 6 trillion, sannan da 1 trillion. Ita in za a yi? A'a, in case. Duk suka sa hannu, kuma shine yanzu aka biyo da 22 trillion, kuma ba a maganta ba. Wannan kowa ji a BBC, kowa ji a Jamus, Indimi, Babba Kaita sun faɗi wannan a Senate, wanda aka yi har ƙarshe ba a gama wannan abun ba. An tara cewa yanzu a ta yi 17 ga Januwari za a dawo Senate, za mu ga abin da za a yi. Sun ce ba su yadda ba. To wannan shine har da muke ciki yanzu: tsadar rayuwa, talauci, yunwa, matsalar tsaro, saba alƙawarra, cin amana da yaudara da aka yi ma 'yan Najeriya. To kuma sai a ce ba za a faɗi wannan abin ba, kuma ba za a ce ma jama'a su nemi canji ba daga wannan bala'in da ake ciki. Dole mu gaya ma kanmu gaskiya, shine gaskiyar magana. Kuma wannan karatu ne wanda banda karatun sauti kana ji a jikinka. Kowa ko ba fashin baki, kowa na ji a jikin shi. Da haka wallahi mi karatun ta natsu, mu zo mu tsaya tsaf, mu zaɓi mutane su yayi. Kamar da malam ya faɗa, batun magana sak bai taso ba. Wa a ce wani fati shi za a yi kamar na Allah, ba fatin Allah ba na annabi. Duk lalura ce, yadda ka san mushe ga wanda ke jin yunwa a daji ya ci shi ara lalurati, shine ma dukan demokaradiyya. Da haka ba batun sak, ba wani fati na Allah, da PDP da APC da NNPP da PRP da SDP da ko'ina, ba fatin annabi. Mu duba wanda muka ya dace, can maɗauko, can maɗauko, can maɗauko. Kamar da malam yi misali, mu duba inda ya dace kowa. Ai mun yi sak, mun ga sak, an ga cak, kai za ci an yi sak, an ga cak. Da haka yanzu kowa a duba cancanta kowane fati a tsinto. Da haka a yi angulu da kan zabo, shinkafa da wake, doya da mankani, rogo da wane ne, komi in dai halaliya ne a shigo da shi ya zama abinci. Shine gaskiyar magana. Kuma kowa ya nazari, ya tsaya da kwalwarsa, ya yi nazarin abin da ya dace, wanda ya kamata a yi domin ceto al'umma. Kowa ya ba da gudunmuwarsa gwargwado. Fatanmu shine ceton al'umma da addininmu. Allah ta'ala shige mana gaba, ya mana maganin wannan matsala, ya kawo mana ɗauki, ya mana zaɓi zaɓi na gari. Allah ka yi mana zaɓi zaɓi na gari. Allah ka yi mana zaɓi zaɓi na gari. To muna ma kowa fata alkhairi. Sai Allah kai mu gobe, za a yi lakca ta ƙarshe a masallacin Sharar Pipe da ke nan masallacin Ƙofar Ƙaura na 'yan Hizba. Insha Allah wannan za a yi muhadara ta ƙarshe, shi ma mangarba zuwa isha'i. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abinda muka yi daidai, Allah ya sa mu aiki da shi, na kuskure kuma Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. To gaban ƙarshe, wannan da malam ke faɗi wanda ake nema a ɗora mana, Abin da ya ce zai dasa inda aka tsaya. Irin abin da ake yi shekara 8, ya ce zai ci gaba, irin abin da ake zai ci gaba. To da haka yanzu duk wanda ya ga zai zaɓi shi wannan marar lafiya, wannan mai illoli iri-iri wanda malam ya bayyana, kuma ya ce zai dasa inda ya gada, to abin da aka yi shekara 8 ya yi daidai. Kana so ma a dasa inda aka tsaya, to ka je can. In ko kana son a canza abin da ake, ka canza wuri. Shawara ta rage ma mu shiga rijiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na.
Akwai magana ma da ya faɗi a coci wurin Kiristoci yan uwan shi game da suna ganin cewa kamar shi musulmi ne, ya raja a ɓangaren musulmi, ya ce to kada su damu, ai da 'ya'yan shi da matar shi duk nasu ne.
To kama ji.
Ya ce kada su damu.
Kan su damu, duk nashi ne. Shi ma ɗin ɗan uwan shi ne, tunda matar shi da 'ya'yan shi nasu ne, da ka zai yaƙi su ne, zai wani abu ne, shi ma nasin ne. Allah ubangiji shi mana gaba. To Allah ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Mu kuskuren Kwankwaso kenan, ko muna gaya wa kowa gaskiya, amma in dai kishin arewa da 'ya'yan talakawa, Kwankwaso yana daga cikin mutanen da muke girmama su, muna ganin darajar su akan kishi da kuma mai taimakon 'ya'yan talakawa.